Cadet Top TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sani da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu.
Ni wallahi ba zan je ba, mayar da ni gidan mijina kawai. Umma, wata 3, wannan wani irin wankan jego ne haka? In nuna ake so a nuna, ai yanzu ya kamata na mako ne haka kawai, ha a dinga zuba ma ruwan zafi wata 3.
Ina mafarkin ki sosai, ya ke manjagara kwashe kwatar zuciyata. Ya ke jaka da take harbe zuciyata. Ya ke kwarkwatar da take yawo a zuciyata.
Ɗan tsaya.
Ya ke ɓarauniyar da ta sace zuciyata ba ni.
Ya isa, ɗan dakata.
A tsaye nake.
Ma me na musu? Eh, ni ne na musu? Wai biki na wa ankon slippers za a yi, kuma wai yellow. Wai na ji ma 'yan gidanku ne suka odan wai a kori kura guda ɗaya na slippers.
Waye gaya miki?
Ah, to me amfanin haka? Eh, to su riƙa min kara mana, a riƙa yin kara ana yin adalci mana, haka ake yi.
Ba wanda ya isa.
Shi yasa yarinya ki riƙa feeling kina ganin keke wata ce, kina jiji da kai, a taba ki babu ko aya ɗaya akan ki, wallahi kin faɗo. Shi yasa kullum abin da nake gaya ma 'yan matan mu, kyau ba shi ba ne. Kyau ba shi ba ne, ki nemi ilimi shine zai zama ado a gare ki. Duk yadda take da ilimi wallahi ba ta da muni. Duk yadda take da ilimi ba ta da muni. Shi yasa yanzu ma mazan da suka san abin da suke yi ba su auren jahilan mata, yanzu kyan bai ɗaukar su.
Yare ba su saki saboda namiji ka kayan ɗaki, namiji ka kayan abinci, iyaka mace ce yana so mace za a kawo mishi. Don haka nan bai bari ta subuce mishi, don kuma ko sakin ta yi kayan nan da su za tana gidan ubanta. Sai ya koma yin wasu kuma ya kawo ta, kuma in ya tashi sakin ta ita ma ta wuce da su. Don haka shi sa ba su saki duk bura ubar da aka yi. Amma mu ɗiyan Hausawa a kawo ki da gado, a kawo ki da gara, a yi mai ko mishi hau bisa gadon nan shi ci ubanki, shi ci shinkafa ubanki, shi ci ubanki, shi sake ki, wallahi makwabcin ubanki shi ba shi ɗaya.
Cadet Top TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sani da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu.